Sunana Honorable Sani Liti 'Yan Kwani, tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina a cikin tarayyar Najeriya.
To ga shi ranka daɗe, kuna ɗaya daga cikin masu sharhin al'amuran da kullum da kuma hangen nesa abin da ya shafi ƙasa. Sai ga shi kwatsam muna cikin kwanaki na 10 waɗanda wato 'yan ƙasa, musamman matasa, suka ce za su fito su yi zanga-zanga. Ban san ya ka ga zanga-zanga ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka taimake mu, Allah ka sanya abin da za mu faɗa ya zama mai amfani ga ƙasa gare mu. Idan ka dibi abin, ai sai ka an samu kurakurai, gaskiya ne. Amma ai kusan a ce zanga-zanga ta fito da abubuwa da yawa wanda suke suna da amfani. Kaga dai ta ƙara zaburtar da talakawan ƙasar nan, masu faɗi a ji na ƙasar nan, mahukunta ƙasar nan, sun ta zaburar da su da irin abin da ƙasa take ciki in ba su sani ba. Mutanen ƙasa talakawa na cikin aƙubar da ba a tunani. Saboda haka wannan ta nuna musu in dai da gaske suke su talaka na gabansu, to sun san talaka ya kai bango, kuma ya kamata su duba su ga abin da za su iya yi akan wannan abu. Kaga ai ta biya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To ranka daɗe, abin da aka fi dubawa shine wannan zanga-zanga kamar gwamnatin tarayya ba ta so a yi ba, ta yi amfani da misali wasu ƙungiyoyi da matasa da malamai. To ya kaga tasirin irin malaman kaifin da suka rage mata da kuma katsalandan kamar ake ganin malamai sun yi?
Yo, ai a ciki ba abin da su malamai a asirinsu ne ma ya ƙara tonuwa. Kuma ita gwamnati in tana tunanin ta riƙa amfani da wannan malamai, haɗari ne gare shi ƙwarai da gaske. Domin idan ka kula, wannan zanga-zanga da aka yi sai ta zo ta rasa uwa, ta rasa uba, ta rasa mai faɗa a ji a arewacin Najeriya musamman. Saboda su malaman nan ba su a ganin ƙimarsu, darajarsu ta zube, an san maganarsu magana ce ta neman kuɗi, magana ce ba ta Allah ba, bare ta manzansa. Magana ce ta kansu, magana ce ta son zuciyarsu. Domin idan ka diba maganganun da aka dinga faɗi sun yi baya, irin su Pantami, irin su Bala Lau, irin su Kabir Gombe da sauransu, idan ka diba maganganun da suka riƙa yi kamin wannan yanayi na Bola Ahmed Tinubu ya shigo, ai ba maganganu ba ne wanda ya daidai da abin da suka yi daga baya. To kaga kimarsu da darajarsu kawai ta zubar wannan zanga-zanga, domin ba su yi tasiri ba. Cewa kar a yi bai tasiri ba. Abin da ya tasiri wanda mutane suka rena shine sarakunan gargajiya ma da suka tsawata, shine ya rage mata kaifi. Da wasu mutane 'yan siyasa waɗanda suke iya faɗa magoya bayansu su ji su ji. Sannan da gwamnonin nan da kake gani, duk da kake ganin gwamnonin nan ba sa ƙoƙari, da irin ƙoƙarinsu gwamnonin nan da suka yi na rage mata kaifi. Musamman gwamnan, idan ka ɗauko gwamnatin Katsina, ka ɗauko gwamnatin Kano, ka ɗauko gwamnatin Kaduna. Ka gani? Ai akwai abin ban sha'awa waɗanda sun tsaya kai da fata ba su yarda a zaluntar da talakawansu ba don zanga-zanga. Sai dai inda aka samu akasi na cewa an yi jefe-jefe, an yi sace-sace, an yi dai abin da ya kauce ma ainihin makasudin yin zanga-zanga. Wannan kuma wannan ma kauce-kaucen da irin wannan abu da aka yi, wato wanda suka yi nazarin yadda tarzomar duniya take da yadda jami'an tsaro ke shiga cikin al'amarin da ya shafi irin wannan, su yi katsa Landan, su yi ingiza mai kan turuwa, su jawo rigimar da kansu. Ai sun san cewa akwai inda aka samu matsala da jami'an tsaron har wannan abu ya zama haka.
To kamin mu je gurin jami'an tsaro, a iya cewa game da kuke bayani ina wannan zanga-zanga ta fargar da shugabanni haka. To kwatsam kwana 2 zuwa na uku da yin zanga-zangar nan sai aka ga shugaban ƙasa aka bayyana cewa zai yi jawabi. To da ya fito jawabi gabaki ɗaya kwata-kwata bai ansa buƙatun ko ɗaya na 'yan zanga-zangan ba. Ban san ya ka kalli wannan abu ba, kuma kuna cewa zanga-zangar ta farga kuma kamar irin bai ji abin da suka faɗa ba.
Ai ba buƙata, ai ban ce maka ta biya kwalliya ta biya kuɗin sabulu a game da mai girma shugaban ƙasar Najeriya ba. Shugaban ƙasar Najeriya shugaban ƙasar Najeriya ne, amma ina ne linzamin shi yake? Mutane suna da wauta ko kuma da gangan su ƙi gane abu. Mun shiga tarko, Turawan yamma sun kama mu, sun kama mana ƙasa.
Saboda haka ai ba da Tinubu kake magana ba. Kuma maganar da ake ba maganar Tinubu ne ba ne. Magana ce ta Turawan yamma sun sa mashi ƙa'idoji na shi ma neman biyan bukatarsu a gare su. Ma'ana Bankin Duniya da Ƙungiyar Bada Lamuni ta Duniya ta sa mashi conditions, ƙa'idoji, wanda ƙa'idojin nan dole ya bi su tun da shi tare yake da su. Bai musu dabara ba, bai hikima ba a kan mulkinsa da ya zo katsam ya jeho ƙa'idojin nan nasu ga ɗan Najeriya. Shi kuma ɗan Najeriya nan idan ka kula bayi da wani tattalin arzikin ƙasar da zai iya shanye wannan dafi da shugaban ƙasa ya jeho shi ba na ƙa'idojin waɗannan ƙungiyoyi da na lissafa maka. Ƙa'idoji ne na ka sa ka tsananta haraji ga talakanka, ka cire mai duk wani tallafi, ka sa shi a shi ya dogara ga kanshi wanda ba zai iya ba. Yawaita haraji, tsanantawa, cire tallafi da sauran wasu abubuwa wanda Turawa za su sanya suka sa ƙa'ida, wanda kuma shi dangantakar shi da Turawan yamma ta sa ba za ka iya bambanta shi da su ba.
To idan muka duba cikin wannan zanga-zanga da aka fito, ana ganin cewa sojoji da dama, kamar misali ma shi shugaban sojoji na tarayyar ƙasa Najeriya, yana ta maganganu musamman ma abin da ya shafi ɗaga tuta. A iya cewa ana ganin wannan fa abin da ya shafi sojoji, abin da ake cewa yaƙi na ƙasa da ƙasa ko abin da ya cuta, amma gan suna ta saka baki, suna ta saka baki, suna cewa duk wanda suka kama ma za a iya hukunta shi. Ban san ko me ya shafi wannan zanga-zanga da sojojin Najeriya ba.
A to wannan ka wato kuskuren namu ne na 'yan siyasa. Kamar yadda muka ɗauko masu lamai muka tsinda masu a siyasa, sai yanzu darajar su ta zube ta lalace. Haka nan muka ɗauko sojoji da jami'an tsaro muka zo muka ƙara saka su a cikin harkokin da suka shafi siyasa. To wannan zai lalata ainihin darajarsu da girmansu da tsoron da ake musu a idanu. Babu shakka sun yi kuskure. Shi wannan maganganun ai ba na soja ba ne, ko na soja ne ai inda aka ce maka shi wanda ya maganar ai ta yi mai kaɗan ya yi. Saboda su ne muke hange, waɗanda muke hange mu ga cewa Najeriya akwai ta. Soja muke hange mu ga cewa ƙasar nan har yanzu muna tunanin ɗaya take. To idan aka ce kuma soja kamar ma wanda ya ƙarshen mukami zai magana ya shiga cikin hidiman maganar 'yan siyasa, ai kaga ba a yi daidai ba. Kamata ya ƙaramin soja, ko da ba ƙarami ba ne, a ce menene yake PRO ɗinsu, ya yake da Hausa, jami'in hulɗa da jama'a nasu ya fito ya magana, ko kuma wani dai kaka low ranking, ka gane, ya yi magana. Kuma ma ba abin da ya shafe su ba ne wannan. Wannan abin da ya shahi ainihin 'yan ƙasa ne, inda soja zai shigo inda aka gayyace shi ma. Ka gane ko? Ba komai ne ya kamata a riƙa kiran soja ba, sai inda ɗan sanda ya gaza, sai inda jami'an tsaro suka gaza, civil defense, police sai suka gaza, sai ka gayyaci soja. Amma yanzu a Najeriya ko me ka gani sai ka ga an shigo da soja ya shigo. Ka gani ko? Ai akwai kuskure. Shi ne babban makaminmu na ƙarshe. Babban abin da muke takama da shi a Najeriya shine soja. Sai aka ce sai aka shigo da shi, ko meye, ko wata ‘yar tarzoma ta tashi, ko wani ɗan wani abu ya tashi, sai ka ga sojoji sun shigo. To yanzu idan abin, to shi yasa ai kaga ga magana Boko Haram, kaga ga magana Fulani nan da suka dame mu. Da idan soja ɗaya ya sauka da sanda duk rugawa ake. To yanzu tun ana yin wannan sai kaga wata ran an fara mai da martani. To sai kaga wata ran a Najeriya ma ba wani mai ɗamarar da zai fito a riƙa jin tsoron shi.
To kwatsam ranka daɗe sai ga cikin zanga-zangar nan ana ta ɗaga tutocin wata ƙasa Rasha, Rasha. To menene tasirin su, ko 'yan ƙasa sun fahimta ko kuma kan fahimta, ko menene alfanun ɗaga wannan tutar ta Rasha da su waɗannan 'yan ƙasa masu zanga-zanga suka yi?
Yo, ai baƙin ciki ne ya ishe su. Sai suka ga cewa ba abin da za su yi gwamnatin nan ta fahimci cewa ya dame ta. I may be wrong, amma ni tunani na kenan. Sai suka ɗaga tuta domin jan hankalin dukkan wanda ke babba a Najeriya Cewa ga ɗan ƙasa ta na ɗaga tutar wata ƙasa domin baƙin cikin ƙasar shi, nuna damuwa abin da ake a ƙasar shi. Ai ba nuna kamar yadda aka ce wasu jami'an tsaro suna magana wai cin amanar ƙasa. Ai ba cin amanar ƙasa ba ce. Akwai ma rashin ɗaukar action ga su kansu armed forces ɗin gaba ɗaya, shi ne cin amanar ƙasa. Akwai abin da ya kamata su ɗauki mataki. In ba su ɗauka ba, su ne aka yi kamawa da cin amanar ƙasa. Kamar yanzu sai na ce maka za nan an shi Aso Rock yau. To ka in kana da hankali ka kama ni, ka san magana hauka ce. Eh? Ka gane maganar da nake yau? Amma yanzu sojoji suka fito sai suka ɗaga tutar Rasha. Ka fahimta? Ka ga abin shine matsala. Ko 'yan sanda suka fito da ɗamararsu suka ɗaga tutar Rasha, shine matsala. Domin su ne armed forces da muke kira, su ne masu kare mutuncin ƙasa, kare martabar ƙasa da tsare ta a cikin gida. To sai suka zo suka ɗaga tuta. To kaga abu ya kai ƙarshe. Amma dan wanda bai isa ba ya zo ya yi wani abu, ka san wannan bacin rai ne. Kamar yanzu sai in ce maka zan je in zama, za ni a naɗa ni sarkin Kano ko Sarkin Katsina. Ka gane ko? To kaga ai sai kai mun dariya ka ce wannan ya haukace. Ko ka kama ni ka ɗaure dan na ce za ni in Sarkin Katsina. Amma yau idan wani ne wanda ya isa sai ya ce zan je in kama Katsina. Yau ina matsayin general ko ina matsayin wani mai kwamandin wani abu a soja. Sai na ce za ni in kama Aso Rock. Kaga za a yi min hukunci kuma za a iya ɗaure ni. Zan iya. Ka fahimta ko? So daga shi action, magana da action, wanda ya yi magana zai iya yin abun? To wani ma ko bai magana ba, in zai iya yin abun, ka ga salon abin da zai yi, ai za ka ci maganin abun. Amma waɗannan yara wasu ma ba su kai ko shekaru ba, wasu ƙananan yara ne, wasu ma ba su san me dokar ƙasa ba. Sannan ma duk ka aje, sai a zo a duba a ga dokar ƙasa suka karya ko ba su karya ta ba. Dokar ƙasa mai ta ce game da daga tuta. Kaga wannan ma ba maganar soja ba ce, domin shi ba inda aka ce ya zo ya fassarar doka. Wanda aka ce fassarar doka daga ministan shari'a sai kuma wanda suke lauyoyi manya-manya irin su SAN, manyan lauyoyi. To su ne za su yi fassarar doka saboda sun santa, sun je gaban kotuna an tabbatar musu da ita haka fassarar ta take.
To ɗazu ka ɗauko maganar iyayen ƙasa kamar sarakuna. To kamar wace rawa suka taka ko yanzu ya ƙimar su take a halin yanzu?
A'a, sun taka rawa wajen takawa mutanensu birki da yi musu huɗuba bisa ga hikima. Idan ka kula, Sarkin Zazzau ai hattaran mutane ya yi musu jawabi. Ka gani ko? Ba inda aka samu akasin haka to wurare ne kamar irin su Kano, saboda ita nan ana zargin gwamnatin tarayya ta shiga ta yi katsalandan, ta hana gwamnatin Kano yin abin da ya kamata ta yi domin wani abin da ya saba ma abin da suke so na naɗa sabon sarki Sanusi. Ka gane? To nan ne kaɗai aka samu, amma ko ina da ka sani sarakuna sun yi rawar gani, sun ɗan ba talaka, don ba ka zuwa ka ce talaka kai yayi. Idan ka ce kai yayi, me ka bashi? Dole sai da hikima. Abin da ya samu Najeriya, dole sai da hikima, dole sai da siyasa, dole sai da ban haƙuri, dole sai da sacrifice, wanda sarakunan nan sun yi. Kuma dama mun ce a rabu da malaman nan, a kama iyayen ƙasa su zo, su ne su waɗanda suke tare da mutane waɗanda aka nemi a ture su, kuma da aka ture sun ga abin da ya faru. Waɗannan malamai da muke tare da su, na gaya maka, da su da mai hawa duro ya kamfen da ɗaya ne. Kuma na gaya maka lokacin da suka zo suka kawo mana wannan ruɗu na Muslim Muslim, mun gaya wa mutane, ni Tinubu ne, amma mun gaya mutane ƙarya ne, ban yi Tinubu don Muslim Muslim ticket. Na yi Tinubu domin na san shi sanda ina shugaban masu rinjaye a Katsina, yana sanata a Abuja. Sanda aka soke mana zaɓen 12 ga Jun da watan Jun, muka zo muna rigima, muna haɗuwa da shi a Lagos.
Na san shi, sau daga tunani na a wannan lokacin zai zo ya abin da ya kamata ya yi. Wanda kuma tunani na bai tsallako na fahimci cewa alaƙarsa da Turawan Yamma ta kai ƙarhin da ba zai iya abin da nake tunani zai yi ba. Ka gane ko? Wannan kuskure ne wanda ni ban iya hango wannan ba. Amma makasudin abin da nake gaya maka, na yi Tinubu don ina tunanin Tinubu ya ƙware, ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya, kuma zai iya ceto mu a cikin abin da muka shiga. To sai muka ba mu hangi cewa a'a, dangantaka shi ta yi ƙarfi da shi da Turawan Yamma ba. Wannan ba mu da gaibu, ba mu san wannan ba. To saboda haka ka gani na yi shi ba dan Muslim Muslim, amma su suka kawo mana ruɗu gaba ɗaya. Duk dokan Najeriya a federal government babu inda Musulunci ko Christianity ya shigo. Kaga ka zo ka yaudari yan uwanka kan Muslim Muslim ticket, ƙarya ne. Kaga suka rudar da mutanenmu, sun san ba su yi ilimi sosai ba. Ka gani ko? To sai aka zo akan wannan. To yanzu yau da aka zo aka yi, a gaya min inda ya zo ya ware ya ce Musulmi daban, Kirista daban, shi Tinubu ɗin. Kaga duk magana ce ta ƙarya kuma. To sau da kaya za ka ce mutanen nan su, duk mutumin da ka yaudara, Malam Anas, ka yaudar mutum, idan ya gane yaudararsa kai, to daga nan bai ƙara yarda da kai. Amma in ka gaya mutum gaskiya ko mun ɗacinta, sai ya zo iske ta gaba haka take, zai girmama ka. Amma in ka yaudari mutum ya gane ƙarya kake mai, ka shiga uku. Saboda haka ka fahimta da suka zo suka yi gaba ɗaya dai, ina so in nuna maka abin da muka dasa, ba mu dasa abin arziki ba ga kanmu. Amma wannan zanga-zanga, bari in gaya maka babban abin da ya bani sha'awa da ita, shine Kirista da Musulmin Arewa sun samu haɗin kai. Kai a ce maka ga mutumin Jos, ga Bahaushe Musulmi na Jos, ƙabila Kirista na Jos, sun haɗu suna abu ɗaya. To ko yaƙi kai ka samu wannan nasara, ai ka ji daɗi. Ba abin da yanzu ma ya kamace mu shine mu yi ƙoƙari wannan dangantakar da ta samu, mu yi ƙoƙari mu riƙe ta, mu ƙara inganta ta. Yau Musulmi da Kirista a Jos, inda ake kashe-kashen juna, ya gane cewa matsalar John, matsalar Muhammadu, matsalar Abubakar, matsalar Ezekiel magana ɗaya ce kawai. Talakan Jos da Inyamuri da Bahaushe da ɗan Jos da Bayarabe na Jos, kowane irin mutum ne a Jos, kasuwa ɗaya suke ci, talaucin iri ɗaya. Kuma duk wanda ka ɗauka ka tura daga Jos ya tafi Abuja, abu ɗaya ne, haɗuwa za a yi dai da shi a yi ɓanna. Idan Musulmi ka tura, abu ɗaya ne, haɗuwa za a yi da shi a yi ɓanna. In ka tura Kirista, haɗuwa za a yi da shi a yi ɓanna. Saboda haka a sama ba su da bambanci wajen toya mana gyaɗa a ka, wajen murƙushe dukkan wani abin da talaka zai samu ya ji daɗi. To ɗan talaka bai iya zuwa makaranta a Jos, ba ɗan Bahaushe aka ce ba, ba ɗan ƙabila wurin aka ce ba, ɗan Kirista aka ce ba, ba ɗan Musulmi ba. ‘Ya'yansu gaba ɗaya ba su iya zuwa makaranta, ‘ya'yansu gaba ɗaya ba su iya cin abinci, ‘ya'yansu gaba ɗaya ba su da tsaro, su kansu iyayen ba su da kwanciyar hankali. To kaga sai Allah ya sa suka samu kaɗin kai, Musulmi ya tsaya yana sallah, Kirista yana rana ita. Mun ga wannan Juma'a da ta wuce, Kirista ya tsare Musulmi ya yi sallah ya gama. Wa ya zaci za a samu wannan? Ba ci gaba ba ne? Zanga-zanga ta kawo, zanga-zanga ta nuna wa malaman nan ba su isa ba, ba su iyawa ba, mu ci nasara ba a nan. Ka gane ko? Zanga-zanga ta nuna mana malaman. Sannan kuma zanga-zangan nan ta nuna mu gwamnati kai yin wannan fa ta kai matsaya. Musamman duk wanda ya samu dama in ya waiga ya ga ba komai, sata zai. Ba wannan yaron kaɗai ba, duk wanda ka sani yanzu ka saka shi inda zai ɗauki abinci ko ya samu wani abu, wallahi tallahi 90% na ɗan Najeriya, ɗan arewa da na sani, duk wanda ya waiga ya ga ba kowa, 'ya'yan shi na gida bai ci komai ba, bai san inda za shi ba, ya ga abinci zai ɗauka, domin ya san mai addini ma ya ce mai game da haka. Kaga to su ya kamata a lokacin nan malaman nan ku je ku zauna da gwamnati. Mu muka sa aka yi muku wannan abu, saboda haka ga haɗari, ga matsala ta samu ƙasanmu.
Ta samu arewa. Wannan tallafi da kuka sa ba haka ake yin shi ba. Gaba ɗaya kuka taho da shi ya tafi a hankali har kai Malam Tinubu ka gane mai ƙasar take ciki. Ba kawai daga karɓar ƙasarka ka gama shiri kawai aka samu cikin wannan fitina da bala'i.
To ranka daɗe, abin da za mu duba, abin da za mu tattauna na ƙarshe shine idan muka duba wannan ƙasa ɓarayi uku ne, akwai ɓarayin Inyamurai da Yarbawa da nan ɓarayin Arewa na Hausa, akwai ɓarayin da ba su fito abin da ya shafi Igbo. Ya kake gani idan aka ci gaba da haka, ya kake hango makomar ƙasar nan?
Mu fatanmu, wannan ra'ayina ne, fatanmu ƙasar nan mu zauna mu raba ta cikin kwanciyar hankali. Ka fahimta ko? Mu arewa da yamma da ƙasar Inyamurai ta ce ina ne, ko ma dai me ka gane dai. Mu arewa mu zauna mu abin da muka yarda da shi ke. Za mu je mu duba yiwuwar a bisa ga doka ta ƙasa. Muna da ‘yancin da za mu rubuta mu nemi a samu a rabu a hankali kwance. Saboda ba zai yiwu ba. Ka gani mu muke da yawan jama'a. Duk abin da ya shigo Legas ta ruwa za a ɗauko shi kashi 80 cikin 100 mu muke cinye shi. Yadda suke zage mu parasite, mu muke biyan tax ɗin. Talakawa muke biyan tax, value added tax da ake cewa. Mu muke da yawa. Muke cin consumers. Saboda haka mu muna da abin da Allah ya ba mu shine na yawan jama'a, yawan al'umma. Saboda haka mu market ne a duniya. Mu kasuwa ce, kowace duniya za ta so mu. Saboda mun kai miliyan 100 'yan arewa. Mun kai miliyan 100 zuwa sama. Saboda haka ashe mu kasuwa ce babba. Don haka muna iya riƙe kanmu. Kuma muna da ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa. Abin da ba mu da shi shugabanci. Wannan shugabanci ko dole ne ya tashi, dole ne ya yiwu, dole ne a yi shi, ko ba ka yi ba don Allah ka yi don kanka. Ka gani ko? Saboda haka mu rabu cikin kwanciyar hankali. Muna da tunanin a arewan nan mu rabu uku. North Central, North West da North East. Mu yi prime minister irin wanda muka gada su. Wannan zone ɗin uku namu kowanne ya fitar da premier. Mu koma parliamentary system wanda kowanne dole daga ƙauyensu za a zaɓo shi in yana son ya zama minista ko yana son ya zama wani muƙami. Mun rabu kan kwanciyar hankali saboda renin ya yi yawa, yadda ake mana ya yi yawa. Domin ba abin da ya tada mu da hankali sai wani mutumin East, wani Inyamuri mutumin na tsaya kan an cutar da shi, kuma ɗan arewa cutar da shi a ganina. Na ƙi goyon bayan ɗan arewa, na goyi bayan shi, amma maganganun da yake nuna mani, maganganun da ya riƙa faɗa mani ana wannan zanga-zanga ya sa ni tunanin cewa ba mu da wani madogara illa mu dogara ga kanmu. Saboda duk wanda ke da hankali da tunani, ka zo ka ce za ka zagi mutanen arewa wai ƙabilanci ne ya sa su suke zanga-zanga. Ka fahimta wannan in Ibo abin da ya gaya ƙabilanci ne. Na ce mashi muna ƙabilanci, ku nawa kuka zaɓai? Daga ƙasar ku mutum nawa ya zaɓi Tinubu? Ya shiru. Na ce mu zaɓi mutum ko mu ƙi wanda ke nan Atiku ɗan nan ne, Kwankwaso ɗan nan ne, mu ƙi shi mu zaɓe Tinubu, kuma ka zo ka ce yanzu don muna kuka ka ce wai ƙabilanci ne. To sai na ga ba mu da future a tarayyar Najeriya. Wannan magana ta wannan duk da ni na so gaskiya a kan shi na tsaya, kuma na tsaya kan mutumin da ni taimako na a siyasance, amma tun daga gaskiya ina ganin ya zalunce shi na ce ban yadda ba, dole a fitan mai da hali. Amma shi tunaninsa ma mu da muka zaɓi Tinubun wai yanzu abin da ake arewa duk da bani cikin yi, amma ni na yadda da abin da suke, amma ni ban shiga zanga-zanga ba. Ka fahimce ni? Ban shiga ba domin ni akwai ƙa'idojin da har yanzu ba sharaɗan ba su cika ba.
In za mu yi zanga-zanga, mu za mu yi muka kama sai yadda Allah ya. Amma wannan aiki ne na yara, kuma sun ɓatakar da manya, saboda haka ya rage na manya su tashi su ɗau mataki tun kamin abin ya zama ya wuce haka. Domin ina gargaɗin mutanenmu kar su bari wannan abun, wannan fa wani 'yan manuniya ce. Idan muka bar wannan abu mu a arewa mu za mu cutu, saboda sanda yara za su tashi wannan ya bugi na dama, na dama ya bugi na hagu. To sannan za a tunda ba su da leadership, ko dai mu ba su leadership yadda za su yi abinsu a tsanaki, ko kuma mu yi ƙoƙarin mu biya bukatan da ya kamata mu biya musu. Sannan kuma dole ne mu zo mu fitar da map kamar yadda na gaya maka, North Center, North West, North East. Mu riƙe ƙasarmu amma a bisa ga doka da oda. Doka da oda. Majalisar tarayya ta zauna ta diba wannan batu. Majalisar jihohi su zauna su duba wannan batu. Mu zo mu samu jituwar da za mu rabu lahiya. Ka fahimta ko? Domin na gaya maka mafi yanzu ka duba ka gani. Kamar wannan abu ya tada min da hankali. Ya fi tada min da hankali. Na gane cewa babu soyayya tsakanin kudu da arewa. Babu yarda tsakanin kudu da arewa. Babu dalili, ka fahimta. Babu dalili. Mu muka zauna za mu san yadda za mu yi mu rayu a arewa. Ka gani? Wannan man da yake mana tsada za mu sami ma sauƙin shi. Matsawar gashin kanmu muke ci. To ina dalili? Ka zauna mutum na kallon ka bayan kai kake ciyar da ƙasa, kai kake ba da harajin ƙasa. Ka gani? Kuma kai ne ake, kuma duk mukaman da ka sani wanda ake samun kuɗin suna can. Su tun fil azal su suke namu sai neman mulki. Ba wanda suke sata kuɗi daga cikin mu ba su iya kawowa nan ƙasarsu suke zuwa su gina. Ba su kawo shi arewa. Duk daga nan da ake ta magana Dangote, mutum nawa ne ya Dangote kuɗi a arewa? Suna ƙirguwa? Me suka yi ma arewa? Me suka yi mana? Mutum nawa ne ya Dahiru Mangal? Mutum nawa ne ya hi Buwa? Mutum nawa ne ya fi Shema? Kuɗin na gaske daga nan kanka zuwa Katsina sai ka ƙirga mutum 500 duk sun yi su. Kuɗin na waje turawa an jibge, amma me suka yi mana a arewa? Ka gani? Sun gara masu 'yan kudu sukan zo su yi ma kansu a wuraren da suke. Ko banda mu duka gaba ɗayan mu in ka duba a cikin generals ɗin nan da manyan masu kuɗin nan, banda TY Danjuma ma wane ne ya zo garin su yayi wani abu? An fi shi kuɗi, ya fi mutane kuɗi ne TY Danjuma? Ai bai fi ba, amma an yi mana. Tun daga nan garin ku nan, daga nan garin ku Kaduna har zuwa Katsina ka gaya min ba biloniya wanda ko a ƙauyensu ya kamata ya jami'a, ya yi masana'anta, ya yi dan Allah in ba zai yi dan mutane ba. An yi, kuma kuɗin haka nan za su tafi, ya je ya mutu a banza kuma tura su cinye kuɗin.